Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Tare da mu a wannan lokaci Sheikh Bibala. Sheikh Bibala malami ne da yake yana ta ɓangaren Shi'a, wato bangarori daban-daban daban. Shi a ɓangaren Shi'a yake, matsayin shi kenan. Sa'an nan kuma malamin bincike ne, malamin bincike ne. Shi san akwai wasu tambayoyi, mukan yi mishi wannan tambaya, shi kuma mu ji nashi wato ra'ayi. A wannan lokacin ga za mu mishi wato sallama na musulunci. Muna ce ma Sheikh Bibala Genius sallama, muna ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh, na gajiya, ya kake, ya iyali?
To alhamdulillah, Malam Fuad, muna Muna lafiya, kuma muna tsammani kuma kuna cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah. Mu kuma muna nan lafiya, alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh, wato ko da yake gobe za a yi cikakken tattaunawan, amma muna da wani mintuna ka kusan 10 da za ka shimfida muna abin da yake akwai har kafin gobe nan. Shine game da Sayyida Fatimatu Zahra, diyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am.
Wannan bauyan Allah mun ji labarinta daban-daban daban-daban, amma ko wani abin da ya catch interesting Qibla FM shine wani hadisin da ya nuna cewa kaman wai zamani Sayyida Fatima da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da in ta shigo cikin daki, in manzon Allah na zaune, yana tashi wani in ya ganta ta shigo daki, domin yadda yake girmama ta. Ta wannan tambayar da nake so yi maka, shin lokacin da ta shigo daki manzon Allah yake tashi wannan, sauran sahabban da ke tare da manzon Allah su kuma suna tashi wani ko dai suna zaune ne in shi ya tashi nan? Shine inda nake so a yi muna wani magana kaɗan, sannan sauran maganganun nan mun sako maka shi gobe in Allah yarda a yi muna cikakken bayani ko tambayoyi da yawa, amma wannan shine inda nake son ka taba na minti kusan 10 har kafin gobe ƙarfe 8 agogo na Najeriya, ƙarfe 7 kenan agogon Ghana, live on Qibla FM. Bismillah, Sheikh.
To na'am, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma arsala ar-rahmanu aw yursila min rahmatin tas'adu aw tanzilu fi malakuti llahi aw mulkihi min kulli ma yahtassu aw yashmilu illa wa taha al-mustafa abduhu nabiyuhu mukhtaruhu al-mursalu wasifatun fiha wa aslun laha ya'lamu hadha kullu man ya'qilu. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم حبيبي وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي هدانا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والحمد لله, bayan muna gode ma Allah matukan godiya, sannan kuma muna mika saƙon gaisuwa wanda yake salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga janibin manzon Allah da alayen gidansa, Allah ya kara musu wato tsira da aminci. Sannan kuma muna mika saƙon gaisuwar mu zuwa ga Malam Fuad, sannan kuma hadda mabiya wayanda suke bibiyan karatuttukan da yake tabbatar ko kuwa yake gudana a wannan fage na albarka na Qibla FM. Allah kara muna arzikin daɗin kai, Allah kara muna wato ainihin soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da alayen gidansa. Na'am, wannan kadiya wanda ka turo wata matsala game da shi, babban matsala ne da yake yana da muhimmanci sosai a cikin addinin Islama. Wato Sayyida Fatima Zahra salamullah alaiha, wato manzo Allah baya da wata 'yar mace wanda take kaman Sayyida Fatima. Wato saboda dai akwai foster children, na ce mana yaran da aka kawo wato riko gun manzo Allah, sauran 'yar mata. Don shi da yawanci ma kaka yi magana ka ce Sayyida Fatima ita kadai ne the only daughter ko kuwa the surviving daughter of the Prophet sallallahu alaihi wasallama. Wasu malumma sukan samu wani wato ra'ayi wanda yake Binciken su ne bai zurfafa ba, shi yasa kake ganin suke riƙe da wannan ra'ayi game da sauran 'ya'yan manzo Allah. To amma ita Sayyida Fatima ta Zahra, game da wanga kadiya ko wanga mas'alan da ka shimfida da yake tabbatar da cewa Sayyida Fatima ta Zahra salamullahi alaiha da'iman ko da yau
Na'am, ko da yaushe wurin nan.
Cewa ta girman manzo Allah, ta doki matsayin mazauninta, ta ba manzo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna. Haka shi ma sallallahu alaihi wasallama, in Sayyida Fatima ta Zahra in ta kawo ziyara, to manzo Allah yana mikewa. Wannan ihtiraman da yake girmamawa ne manzo Allah yake yi zuwa ga Sayyida Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, ya ba ta mazaunin shi inda yake zaune nan gurin zai kawo Sayyida Fatima salamullahi alaiha ya zaunar da ita gurin. Sannan kuma akwai hadisai da dama, zaka ga ya rungume ta, zaka ga ya sumbace ta. Akwai hadisai da dama wanda yake ma matan manzo Allah kamar su Nana Aisha su suka ruwaito irin wa'anga ruwaya hadisai da yake sun inganta, sun tabbata a cikin littattafai da dama da ke nuna cewa tsakaninta da manzo Allah akwai irin wanga ban girma ko kuwa alama da yake nuna cewa ina ko kuwa wannan alaman da ke nuna matsayin Sayyida Fatima ta Zahra. To don shi abu ne da ya inganta, kuma sahabbai sun shaida irin wa'anga lamari, sahabbai sun ga irin wa'anga ababen da ya gudana, wasu sun yi kwaikwayi da wannan, ko da yake bayan wafatin manzo Allah an samu saɓani, abin da yake da ya kamata ma da a tabbatar da wannan abun na gudanar da lamarin Nana Fatima ta Zahra salamu alaiha, an bijire, ma'ana an buga, an tura wannan ma aka aje wani gefe, wani abu ma daban aka yi mata. To shine abun da ke da wato muhimmanci al'umma manzo Allah mu dawo da hankulan mu, mu tambayi kawunan mu da manzo Allah yake yi me yake nunawa, tunda manzo Allah yayi wani abu ya zama babban sunna, sunnan da yake mai ƙarfi. To manzo Allah ya yi abun an gani, to sahabbai sun shaida haka. Bayan wafatin manzan Allah, wasu zaka ga ma tsakanin wafatin manzan Allah har zuwa misali mu ce har bison manzan Allah ma, wasu sahabban ma ba sa nan, wasu manya-manyan akabir, wato ashabin na manzan Allah da aka san su suna da suna, ba su nan aka yi wa manzan Allah janaza dai da komi, ba su witness wa na baban ba. To ka gani inda dai aka soma wato wannan, ya ake kiran shi, wannan difference nan da zan ce, na'am, cewa su sahabban da ya kamata sun ga abin da manzo Allah da ya kamata su gina kan abin, su tabbatar da abin, wani abu daban ma suka yi. To ka gani, Nana Fatima ma suka koma da zama bayan wafatin manzo Allah, suna mara mata baya, suna tare da Sayyidina Ali a cikin wannan gida, gidan da wahayi ke saukan. To har ma ka gani gidan da manzo Allah ya shigo sai ya saya ya yi sallama, Nana Fatima salamullahi alaiha ta miƙe ta je ta rungumo shi, ta kawo shi, ta ajiye shi da girma, sahabban suna gani. To bayan wafatin manzo Allah me aka yi wa gidan Sayyida Fatima? Kona shi aka yi. Wannan gidan da manzo Allah ke shiga da sallama, abinda Qur'ani ya nuna, kaga an buge, ba ya aiki da shi ba. To don shi wani abu daban ma ne, kamar misalin direct opposite of abinda manzo Allah ya ce a yi ko abinda manzo Allah ya koyarwa al'umma a yi janibin Sayyida Fatima ta Zahra. To shi ma wasu sahabban da suka goya mata baya an sanctioning su, ma'ana ai musu walakanci, aka kawo musu hari, aka ce musu ma in ba su fito ba za a kashe su cikin wannan gidan. Kuma wannan ma ya kawo wato Sayyida Fatima ta Zahra ta samu wato shahada, mana an kona gidan, aka shushure ta, na'am, aka tattake ta zan ce, na'am. To an yi ababai irin wa'annan makamantan irin haka zuwa ga Sayyida Fatima. Shi yasa ma kake ganin cikin Buhari ya kawo wanga labari, Yana tabbatar da cewa Nana Fatima ta koma lahira ma ba da soyayya ko kuwa tsakaninta da wasu sahabbai ba daɗi. Manzon Allah kuma ya nuna wasu zantutuka cewa duk wanda Sayyida Fatima ta yi hushi da shi, to shi manzon Allah yana hushi da shi. Hushin manzon Allah kuma hushin Allah ne. In Allah ya da wani hushi, shine Qur'ani ke ce mana a cikin Suratul Fatiha.
A cikin
Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Ghairil maghdubi, na'am.
Ka gane ko? Wato akwai wasu Allah na hushi da su. To shine wannan addu'ar da muke kullum a cikin karatun suran Fatiha, mu ce siratal ladina an'amta alaihim. Akwai wasu suna kan wata hanya ne da yake ni'ima ne Allah ya yi musu akan wannan hanyar, kana tare da su kana tare da daɗin kai. Amma kuma akwai wasu suna tare da wasu hanya, in kana tare da su to shi hushin Allah na saukowa a kanka. Shine Qur'ani, a cikin Qur'ani Allah tabaraka ta'ala yana cewa wala tarkanu ilal ladzina zalamu. Ka gane ko? Wato kar ka je ka dora wato gangan jikinka, ko kada ka je ka yi alaka da wasu mutane waɗanda suke azzalumai ne, zai sa wato hushin Allah ya sauko a bisa gare ku. To Sayyida Fatima ta koma lahira da irin waɗannan hushin nan da irin wannan tashin hankali da nuna bacin rai da aka yi mata. Wato wannan an musanya shi ne a matsayin wannan soyayya da karamanci ko kuwa da nuna girman da manzo Allah yake yi wa Sayyida Fatima, har ma in ya ganta she ya miƙe. Kaga babban girma ne. Akwai Qur'ani aya yana ce mana, ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Akwai aya haka, har ma ana cewa wasu sahabbai ku tashi wasu su zauna. Akwai bayanat haka dai sun tabbata a cikin Qur'ani. Allah ya ware yana nuna matsayin wato waɗanda suke da daraja a cikin mu, in suka halarto a wani matsayi ya kamata ma a miƙe. Malam Fuad, muna ganewa ko? Addinin Islama ya ba mu irin wanga dama cewa in masu ban girma suka shigo ya kamata wasu su tashi wasu su zauna.
Wasu su tashi wasu su zauna, na'am, na'am. Muna ji, Sheikh ya samu wani break cikin networking.
Ya ba mu gist ɗin wannan. Manzon Allah kuma ya implementing shi, ya practicalizing shi, ya nuna mana darajar Sayyida Fatima, in ya ganta ya miƙe. To ka gani, ita ma in ta gan shi haka, haka za ta miƙe. Girman tana reciprocate, ma'ana tana maimaita abin da manzon Allah yake mata a madadin soyayya da nuna wato karamci, tana maimaita shi. Kaga manzon Allah ya girmama Sayyida Fatima, ya kai wani wuri. Yana cewa, ko ko yana ambatonta da cewa Ummu Abiha, ma'ana wato soyayyan da manzon Allah yake yi wa Sayyida Fatima ba ita kaɗai ba, ga soyayyan uwanta na Sayyida Khadija ina tare da ita. Na ɗaya kenan. Na biyu, manzon Allah soyayyan mahaifiyan shi Nana Amina ina tare da Sayyida Fatima. Don shi akwai wani hadisi ma kana ganin manzon Allah yana cewa wai ya doki ran shi, ya sadaukar da ran shi ya ba Sayyida Fatima ta Zahra, salamu alaiha. Wanga magana ina da karamci sosai. Ka gani, akwai Qur'ani yana ce mana, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzon Allah, Allah ya ba shi dama kowanne ɗaya daga cikinmu a rayuwarmu na musulunci mu sadaukar da rayukanmu saboda mu protect manzon Allah. Muna fahimtar haka? In mun doko wanga aya za mu yi aiki da shi. Ina nuna cewa kowa da kowa ran shi ba komi ba ne, in dai za ka sadaukar da shi ka ba manzon Allah ne, wato halas Allah ya karɓi irin haka ya ba manzon Allah. To, manzon Allah da wanga falala da daraja da karaman da Allah ya yi masa, shi ma yana cewa wai ina sadaukar da wannan rayin shi da duniya duka ke sadaukarwa su bashi su shi.
Muna ji.
Rayin shi ina ba Sayyida Fatima. Muna ganewa ko? To don shi wannan koko a nan yana nuna mana cewa Nana Fatimatu Zahra salamu alaiha wato ta wuci wani matsayin da za a ce wani ya yi mata zance ko wata huruji da zai bata mata rai, har ma a ce wani ya soke ta ko wani ya yakuce ta ko ya yi mata wani abu da zai bata mata rai. To amma an samu wato gaggar sahabbai waɗanda suka Suka yi mata kazamin maganganu. Wato, Malam Fuad, zan baka wani gist saboda karin manta. Wato an kai Nana Fatuma court. Eh, sahabban a madadin su nuna mata soyayya, an kai ta court. Aka ce mata ta kawo shaidu su tabbatar game da sha'anin Fadak. She ta kawo shaidu, ta kawo Sayyidina Ali da mataimakiyanta da ke tare da ita. Wato Malam Fuad, abun da ke cin muna tuwo a kwarya a yau musulunci shine malumma an bar abun da yake a rubuce, ba aiki da abun da su aka rubuta aka tabbata aka ce wanga sunnan mun nan kenan. Kaga an buge an aje gefe. Yanzu abun da ake kokuwa da shi shine wato wasu kurafat ne, wato zantutuka ne ake wanda ba su da asali. Ka ji fa maganan ga, wato su manyan sahabban ga sun sa Sayyida Fatimatu Zahra a cikin wato witness box. Bayan ta ba da testimony, she suka zage ta da wani kazamin wato magana. Da a cikin jahiliya, Malam Fuad, akwai wata tsohuwan karuwa, tsohuwan wata najaru ana
Wata najaru, tsohuwan najaru, na'am.
Eh, wata chief prostitute. Eh, wato she was one of the chief prostitutes in jahiliya. Ko da yake ta musulunta, akwai ruwaya ya nuna mana cewa ta musulunta. Wato sabon wato ayyukan da take na jahiliya ba ta da kyau. Wato Nana Fatuma, duk da Qur'ani ya salkake ta, mutanen nan da suka sa ta cikin witness box suka zage ta da wato kwatankwacin wannan wato wannan najarin nan, wannan karuwan nan, aka doki wannan sunanta aka zagi Sayyida Fatuma. Salamullahi alaiha. Wallahi billahi azim, wani malamin da ya doko wannan ruwaya, ya doko wannan karatu, sai ya tambayi malamin shi, ana cewa malamin nan shi ya rubuta wato sharhi a kan littafin nan, inda yake cewa ana ce ma malamin nan Ibn Abil Hadid, sharhi ne yayi akan wato Nahjul Balaga. Wato da ya kai kan wannan zance ya yi wani magana, sai ya tambayi malamin shi ya ce lalle ne Abubakar da Umar sun zagi Sayyida Fatuma da irin wanga zagi, sun ambace ta da sunan wannan tsohuwan karuwan? She malamin shi ya ce eh, sun faɗi wannan. Wato there's wato a certified testimony that malumman Ahli Sunna sun tabbatar da cewa waɗanga manyan sahabbai guda biyu sun sa Nana Fatima cikin witness box, suka zage ta da irin wannan wato abin, suka kwatanta ta da wannan matan. Ka gani, a madadin soyayyen da manzo Allah ya ce a yi, kaga wani labari daban ma ake yi.
Ashe gobe akwai magana kan Kibla FM.
Nuna a matsayin soyayyen manzan Allah wani abu daban ne, ba wanda manzan Allah ya yi nan ba ne. Manzan Allah wanda yakan rungumi Nana Fatima sai ya ce, Nana Aisha ta kan tambaye shi, me yasa kake yin haka? Sai ya ce in duk sanda nake son shaki kanshin aljanna, ya ce in na rungumi Nana Fatima na sumbace ta, shi ina jin kamshin aljanna a cikinta. Salamullahi alaiha, sallallahu alaihi wa alihi. Ka gani, a cikin wa'anda yanayi duka bayan manzo Allah ya wafata, wato wani abu daban ma aka yi, ba doko soyayyan ba, kuma ba kuma tabbatar da abin da manzo Allah ya yi ba, wato kashe ta ma za mu ce an yi.
Sheikh Bibala, ka shirya gobe a on Kibla FM ka zo da cikakken bayanin nan, ya so sauran tambayoyin kuma mu miko maka shi in Allah ya so ya yarda gobe ƙarfe 8 agogo na Najeriya, ƙarfe 7 agogo na Ghana. Sheikh Bibala Jinya, muna maka sallama na musulunci, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, bawan Allah nan kenan Sheikh Bibala ya yi magana, shi yasa gobe an ka buga 8 p.m., ƙarfe 8 agogo na Najeriya, a live on Kibla FM ya zo mu yi cikakken tattaunawa. Agogon Ghana kuma ƙarfe 7, 7 p.m. kenan GMT. Until then, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com, ku log on ku access resources mu. Akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kira don lokacin da muke shiri. In muka buɗe phone lines, in kana da wani contribution ka kira, an baka dama ka zo ka faɗi. Until then, ina ce muku peace.